Da nake muku yanzu haka an bankaɗo asirin wani fasto wanda kawai ya yanki fegi a wani daji da ke birnin Benin na jihar Edo, ya buɗe sansani yana ajiye 'yan gudun hijira waɗanda suka guje wa yaƙin Boko Haram. Wannan fasto mai suna Salaman Folorunsho ya buɗe wannan sansani tun shekarar 1990, inda yake samun tallafi daga manyan majami'u daga ƙasashen waje. Sai dai a lokacin da yaƙin Boko Haram ya kamari, sai dinga aikawa Maiduguri ana ɗebo masa yara yana ajiye sa wannan sansani, inda yake fakewa da yaɗa addinin Kirista. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya yi binciken kwakwaf akan wancan sansani, inda ya hira da wasu daga cikin sama da yara 4,000 da ake zargin dukkaninsu an ɗebe su ne daga yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da ma wannan yanki namu na arewa maso yammacin wannan ƙasa. Binciken dai ya gano yara sama da 4,000 da zaurawa iyayen marayu da aka kashe wa mazaje sama da guda 400 da ke wannan sansani. Binciken na AFP ya gano yadda ake zargin fasto yana zaɓar wasu daga cikin matan suna yi masa hidima. Masu bincike daga hukumar lura da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun ce akwai zargi mai ƙarfi da ke nuna yadda faston ke lalata da waɗannan ƙananan yara. Waɗannan kuma suka ƙi yadda yakan ci zarafinsu ta hanyar duka da ke illata su ko hana musu abinci. Wata mai suna Rahila, 'yar shekara 16 da take amincewa da miƙa masa kai bori ya hau, ta bayyana cewar irinsu da suka ƙi miƙa kai sukan sha duka, domin idan ya fara dukanki baya tsayawa sai ya ga jini ya ɓalle miki. Ita ma wata ƙaramar yarinya mai suna Hauwa ta shaida cewar ta sha duka ne bayan da ta ce yunwa ta dame ta, ta buƙaci abinci. Ta ƙara da cewar yakan yi duka da duk abin da ya zo hannunsa. Wannan fasto yana aikawa da dillalansa ne zuwa Maiduguri, waɗanda suke yi wa iyayen yara daɗin bakin cewar za a inganta rayuwar yayan nasu, kamar yadda wata uwa mai suna Rakiya wacce ta aika da 'ya'yanta biyar zuwa wannan sansani ta bayyana. Wani ma'aikacin tsaro da ke cikin tawagar jami'an tsaro da ke rakiyar abinci zuwa sansanin 'yan gudun hijirar ya samu shiga wannan sansani, inda ya ce abin da ya gani ya jefa shi cikin garari da kuka. Ya ce da idanunsa ya ga yara matasa daga shekara 20 zuwa shekara 3 su sama da 4,000 a wannan sansani. Galiban su musulmi ne da ke magana da Hausa, amma fa zancen addinin Musulunci sai dai idan an sake ba su kalma, domin ya ce duk an sauya musu addini. Wannan jami'in tsaro da ya nemi a sake sunansa kasancewar har yanzu yana aiki, ya yi kira ga manyan arewa da jagororin musulmi da su duba wannan matsala, maimakon balo koko kan wani abu da bai taka kara ya karya ba idan an kwatanta da wannan al'amari. Masu raro, yau ma anan za mu jingine wannan magana, sai a tara shirinmu na gaba. Da nake muku yanzu haka an bankaɗo asirin wani fasto wanda kawai ya yanki fegi a wani daji da ke birnin Benin na jihar Edo, ya buɗe sansani yana ajiye 'yan gudun hijira waɗanda suka guje wa yaƙin Boko Haram. Wannan fasto mai suna Salaman Folorunsho ya buɗe wannan sansani tun shekarar 1990, inda yake samun tallafi daga manyan majami'u daga ƙasashen waje. Sai dai a lokacin da yaƙin Boko Haram ya kamari, sai dinga aikawa Maiduguri ana ɗebo masa yara.